Alhaji Bubakar Musa Garba, masanin siyasar duniya da ma Afirka baki ɗaya, a yau ma dai a cikin wannan tasha ta mai albarka, kamar yadda ya saba zaƙulo mana batutuwa da dama akan abin da ya shafi siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Yau ma dai ya yi fashin baƙi tare da fito mana da wasu alƙalima na yiwuwar kasancewar Najeriya a cikin ƙungiyar AES, wanda Bola Ahmad Tinubu ya fara saduda yake gab da miƙa wuya. Haka ƙasar Chad ma ana kyauta zaton shigar su ƙungiyar AES. Batu ake na ƙasashe biyar idan suka haɗa kai komai ka iya faruwa. Ci gaba na iya zuwa a ƙasashen Afirka baki ɗaya, domin uwa Najeriya in ta faɗa ƙungiyar AES, maganar ECOWAS ta mutu a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. A don haka ne dai Alhaji Bubakar Musa Garba ya fito mana da wasu alƙalama, ya magantu ya kuma yi zazzafan tsokaci akan wannan batutuwa, inda ya fito mana da wasu jawabai daki-daki, dalla-dalla, muhimmai akan hasashe da kuma tunani da kuma yiwuwar haɗuwar waɗannan ƙasashe guda biyar domin cimma manufa mai kyau ta harkar tsaro da kuma tattalin arziki da kawo ƙarshen Yahudawa a Afirka baki ɗaya. Alhaji Musa Garba ɗan gwagwarmaya ne kuma mai jihadin neman 'yanci ga ƙasashen Afirka, wanda daga ƙasar Amurka yake turo mana wannan saƙonni, cike yake da fata da kuma addu'o'in Afirka ta zama wuri guda ƙarƙashin jagoranci da kuma 'yanci na kai, ba tare da Turawa sun ci gaba da juya alƙalma yadda suke so ba. To mai sauraro, gyara zama dai ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin jawabi da kuma fashin baƙi na Alhaji Bubakar dangane da abin da ya shafi alaƙar Najeriya da ma Nijar baki ɗaya da kuma yiwuwar kasancewar su a ƙungiya ɗaya. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, kafin nan danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika ka iya mana comment, liking da ma sharing domin tabbatar da wanzuwar wannan bidiyo. Fatan alkhairi mai sauraro, da wannan zamu ce ga Alhaji Bubakar Musa Garba, a yi sauraro.
Kenan yanzu abin da muke so, Najeriya su ma su holka daga barci, 'yan Najeriya su tashi su faɗakar da gwamnati ta Tinubu. Duk da yake Tinubu yanzu ya fara saddakowa, bawan Allah ya fara ganin gaskiya. Tun shi da kanshi Tinubu ya fara cewa eh, lalle wa'annan Turawan su suka kawo ta'addanci. Tun da ya fara haka kenan, c'est bon, on va l'encourager. Mu da man babu wani wanda muke yaka, duk muna faɗakar da mutane su gane hatsarin al'amuran da muke fuskanta. Kenan in mutum ya gane shi kenan, sai ka mishi addu'a ta alheri. Muna fatan duk wanda basu gane ba su dawo. Eh, muna fatan duk wanda basu gane ba su dawo cikin tahiyar wayannan wanda ake yi na neman incin kai na ƙasashen wannan namu. To in Tinubu yau aka ce Najeriya ita ma ta dawo ta shiga AES, to al'amari ya sake, c'est fini. Afirka ta tafi wata irin tahiya wadda ta development wadda insha Allah Allah kaɗai sai inda za mu tsaya in Najeriya ta shiga AES. Kuma Najeriya saboda me ita ya kamata ma a ce ta fara shiga AES? Saboda alakarsa da Niger, saboda kamar Najeriya da Niger ƙasa guda ce, in ba tura mulkin mallaka suka zo suka raba ƙasashen ba, ƙasa guda ce. Saboda da ba wani abu bane, empire ne, akwai empire ne Kanem Borno da empire Musulman na Sokoto da sauransu. Sokoto tushen ta Niger ne, ba Nigeria ba. Usman Dan Fodiyo tushen shi Niger ne, Marata aka yi shi a garin Maradi, kuma hallo inda yayi karatu ya bar Maradi ta aka da duka Niger ne, ba Nigeria bane. Amma yau ga 'yan Najeriya suna ai shehu shehun Sokoto, shehun kaza, shehun kaza, isilin su duka Niger ne. Sokoton duka da cikin Niger take kafin Turawa su zo su yanke wannan yanki a sashi cikin Najeriya. Sokoto cikin Niger ne, Konni ce da Tawani. 'Yan Sokoto da 'yan Konni me zaka bambanta su? Mutane guda ne, mutane guda ne, kabila guda ce, culture su guda. 'Yan Sokoto abin da ya tun ka kama mun birnin Kebbi, Sokoto, Zamfara, ka kama ka tahitawa, yanki guda ne, kabilu guda ne. Ka kama mun abin da ya kama Daura da Magaran, Kano, kaza, duka yanki guda ne, famille guda ne. Ka kama mini Maiduguri, ka kama mini Difa, ka kama mini waye, duka famille guda ne. Tura da suka zo sai suka yanka, suka rarraba, kuma suka sama mutane a kwakwalwarsu, suka yarda eh, mu ba ɗaya bane, wancan 'yan Nijar ne, mu 'yan Nijeriya ne. Ka ba ka ga bakin mutum. To yau ya kamata mu huɗu wannan barrière kin, wannan barrière kin wadda take tasiri a bisa kan kwakwalwar mu ta ce a Nijar da Najeriya daban-daban suke. Ya kamata mu hudda ta. Usman Dan Fodiyo an aihe shi ne a Marata, Maradi. 'Yan Najeriya wanda ba su sani ba, ku sani. Asalin shi dan Nijar, Nijar aka aihe shi, ba dan Najeriya bane. Ba akan Najeriya take a lokacin, a Nijar take, inda aka aihe shi garin Maradi.
Ƙauyen Maraɗi Maratana aka aihe shi. Da aka aihe shi daga nan, baban shi ya ɗauke shi kai shi gurin Malam Jibril wanda yake Agadas. Malami ne kuma ba abzine ne Agadas. Kenan yau waɗanda suke ganin Abzina da sauransu, Abzinawa duka addini in ka ɗauki tushen shi yawanci Agadas ne. Sahabban manzan Allah da dama sun yi dabdala a Agadas, kai kawo cikin Agadas kin nan. Agadas babban tarihi gare ta. Wannan masallaci na Agadas da kuka gani, hawa hawa da gare shi, duka hawa da sunayen Allah da sauransu duka suka ta rubuta ana hawa. Kusan c'est les 99 noms d'Allah gare shi, shi wannan masallacin na Agadas. Mutane suna zuwa, il fait partie des monuments de l'UNESCO. Monument mondial ne wannan masallacin na Agadas. Muna da valeur, muna da culture, muna da tradition kin wanda na ce ko a addinin ma mu muna da tushe a cikin addini, wanda a yau ko Balarabe ba zai zo bai gaya mu wani abu a game da addini. Muna da tushe. Kenan shi yasa mu kimanta kanmu a addinin ma, culture kin mu mu riƙe ta. Kal wani ya zo ce maka a bid'a ne ayi kaza, wannan shirka ne, wannan wane ne, abin da ba shirka ba a ce ma shirka ne ka yarda, wanda shi Laraba suka koya mishi wannan. Yanda akwai diya yanzu abubuwan su da aka je aka kakkashe musu da sunan shirka da saura, waɗanda ba su da alaka da shirka, dan a raba su da culture kinsu, a raba su da tradition kinsu, sai aka alakanta abin da shirka. Kun gani fiye cikin da ake Laraba suke ta yi, les suprémacistes arabes, les nationalistes arabes suke yi. To kun gani Usman Dan Fodiyo dan Niger ne. Niger da Najeriya kasa guda ce, c'était l'empire Kanem Borno a lokacin nan. In kuka ɗauka Kanem Borno su ne. Kuma kun gani duka wannan Hausa bakwai kin nan, Banza bakwai da sauransu, duka su ne, duka wannan Daura ina ne ina ne. To vous voyez, to wannan duka su ne, kasa guda ce da Tura suka zo suka raba. Da suka raba shikenan yanzu sai tasiri a gare su. To yanzu halaka ake rikici ne wani ganin wata tsakanin Niger da Nigeria, wai ganin wata ƙasar guda. To shine a cikin wani malami, Allah saka mishi da alkhairi, lattijan malami wanda malami ne wanda iya da ilimi sosai, Allah saka mishi da alkhairi, Allah mishi albarka, da shi da ɗaliban shi suna ƙoƙari. Aka kai ake yaƙa su dan sun ce sallah za su yi tare da Niger. Wai an ga wai wata a Niger, ai ba gani ba a Najeriya. To kaga jahilci. Niger kasa guda ce da ita da Najeriya. Ya za a ce an ga wata a Niger ko ce wai Nigeria ba za a iya ganin shi ba? Ça n'a même pas de sens. Wai sai Saudi Arabia an gani a lokacin za su gani. Kun ga yadda aka yi dominer su ko? Kun ga yadda aka wanke kwakwalen su, saboda sun yi karatu gurin Laraba, ba su so su saba musu. To amma mutane ba su gane haka a ban kasa. Su ma kansu malaman ba su ganewa, ba za su gane ba da Larabawan sun yi dominer su, sun yi dominan kwakwalen su. Saboda ba a gani ba a Saudi Arabia, an gani a Niger, wai abu za su yi ba sallah. Sai Saudi Arabia ta faɗi, sun ɗauki katon jumelle da katon kamera sun leka, sai a ce a shikenan, to za a yi sallah in Saudi Arabia ta sallah. A Niger an ga mata wanda kamar yadda shi malam wannan Musa Lukuwa, Allah saka mishi da alkhairi, ya ba da bayani, ya ce yanzu wanda ya tashi daga nan ga Sakkwato ya ce Yamai zai shi, sai ya tafi Yamai ya dawo. Wanda ya tashi daga Sakkwato zai tafi Kaduna, zai tafi Abuja bai je ba. To kuma ya za ka ce Sakkwato ta kusa da Abuja ko ta kusa da ni Yamai dai? Mutum ya tashi daga Sakkwato ya ce zai tafi Yamai, sai ya tafi Yamai ya dawo. Wanda zai tafi wannan Abuja bai tafi ba. To kuma a ce an ga wata a Kwanni ko an ga wata a Niger, ka ce wai ai ba za a iya ba ganin shi wai a Nigeria, sarkin musulmi ya ce a kaza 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 kaza. To wannan ita ce katuwar biɗa da mutane suke yi, saboda wannan an yi dominer kin kwakwalwarsu, an musu wankin kwakwale wanda in ba abin da Saudi Arabia ba ta ce ba su yi. Kuma duk irin abin da Saudi Arabia za ta yi na gwamnatin Saudi Arabia na saba na sabo na ashararanci da za su yi na wani abu duka da za ka gani waɗannan irin sarakan suna yi na fasikanci da suke zuwa ƙasashen waɗannan suna yi na nasaru, ba za ka taɓa gani malaman nan su aibata su. Za su ce a ai sun taimaka ma addini, su suke kula da kaza, su suke kula da kaza. Ba intérêt su ba suke dibi, ba duniya bace suke so. Kuma manzo Allah ya ga ya ce ƙarshen duniya ce su Laraba ne, ce san duniya zai musu yawa da kin mutuwa ce shi zai sa su yi rauni, kuma addinin musulunci a fatattake shi. Kuma yanzu duk ba su ba ne ake zuwa duk yanzu ku bayan da kafaran suka fatattake duka ƙasashen Larabawa saboda tsananin san duniya, tsananin san duniya, abinci. Larabawa menene abinci, mata su yi abin da suke so na gwada izza da kasaita, shikenan, shikenan, babu ruwansu. Addinin kawai haka ne. Ku ne ta shafa addini in ku ta yi a buga muku littattafai, a baku wasu littattafai, a sa muku wasu aƙidu irin na su wani wannan a ce shine ake so ku bi. Daga kun tafi Makka in kuka kare za ku fita, za a baku littattafai. Littattafan nan da aka baku akwai aƙidu, akwai wani manufa ta siyasa da ake ce ku je ku karanta. In kun karanta a ce za mu gina muku masallaci, za mu yi kaza, a ce ai wannan sun yi hidima, su suka mu masallaci, su suka yi kaza. A'a, ai masallacin da suka muku akwai manufar da yasa suka muku shi. Yanzu ba gashi kuna kare musu ba manuhohinsu, kuna ganin wannan kinsu, kuna gani su kawai bai ma cancanta ba a ce Balarabe ya yi laifi. To Allah ka samu dace. To voilà, to yanzu wannan shine kenan. Najeriya wajibi ne Muna so Najeriya, 'yan Najeriya su falka. Najeriya matsalar abin da yasa yawanci da ake an Faransai muke wannan yawanci analyse géopolitique, wata rai in ba juha juha ba ko sama wayansu kafafe hakan ga wanda ana dan yi da Anglais kaɗan, ana sa musu dan Ingilishi su dan gaggane. Amma Najeriya babu irin wannan gwagwarmaya na abin ne wanda suke Pan Africa, wannan Pan Africanism da ake, le Pan Africain, babu su diya a Najeriya. Yawanci 'yan iba iba ne su, kuma 'yan iba ibo sun yi tendance ga irin rayuwa ta Amurka, irin rayuwa ta Turawa da sauransu, babu ruwansu su. Babu ruwansu da wani abin da su gyara yanayin rayuwarsu. Kuma su ils sont bien kamar sur le plan économique da saura. 'Yan arewa ils sont les plus vulnérables, su ne wanda aka yi cuta, ils sont les plus vulnérables. Hausawa, 'yan arewa duka su ne bayan Allah kan ji Allah ba a Najeriya, su aka yi cuta, su ne a zamane. Intellectual kinsu ba su tashi su riƙa faɗakarwa su sake condition de vie kinsu. Ga su nan su ne suke bara, su ne ake azabtarwa, su ne suke shan wuya a cikin Najeriya 'yan arewa. Kuma shugabanni da saura 'yan arewa duka da aka ɗauka ba su yi ƙoƙari suka sake condition kin wa'annan bayan Allah ba. To don ku voyez, to wannan shine Nigeria ya kamata su yi nazari su ma su samu su shigo wannan alliance ta AES. In suka shigo, wallahi Allah al'amura za su sake, ta'addancin wannan zai rage sosai, za a yi maganin shi. Saboda kenan yanzu tunda daman Niger da Chad sun saba su je su taimaka musu zuwa ga yaƙa 'yan Boko Haram, to a yanzu ma in aka maido wannan alliance, kuma yanzu ga makamai sun samu na Rasha, tunda da can baya da suke tare da turawan mulkin mallaka ba su ba su makamai. Ai haka General Kinse faɗi, Christopher Musa ya ce in mun ce da kuɗin mu ma su sai da mu makamai, ba su sai da mu. To kun san da haka za ku tsaya tare da su? Kun san da haka suka so su sa ku je ku bugi Niger kuma har su tarwatsa ƙasashen ku? To sai da muka tashi muka fara jan ido muna musu magana a bisa kan Kibla FM. Muka tashi muna kira ga sanatoci na Najeriya su tashi su je su kama. Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar su Sanata Kawu Sumaila, Allah saka mishi da alkhairi. A Sanata Shehu Sani, Allah saka mishi da alkhairi. Suka tashi suka shiga cika gidan rediyo da Hausa da Ingilishi, suka yi tabaza wannan manufa irin tamu. Suka tahi Kawu Sumaila a cikin majalisa ta dattawa ta Najeriya har damba ya so da mutane, ya hana mutane ce kal ku je ko lokacin sallah ku yi alwallo kuma tsaya in daga baya ma je mu yi sallah, ƙasar muke yi. Dan haka kar ku bar majalisa saboda ka a zo a cuce mu, saboda in aka kai ma Nijar farmaki fa Nijeriya ce za a tarwatsa, saboda abin da ya tarwatsa Nijar ya tarwatsa Nijeriya. Haka Kawu Sumaila ya musu, wanda shine shugaba na wannan majalisa ta dattawa na 'yan arewa. Ya je ya kama ya yi yaƙin wannan, ya yi wannan gwagwarmaya. Daga baya 'yan Nijar wanda ba su san komai ba suka tashi suna aibata 'yan Najeriya, 'yan Najeriya. In ba dan 'yan Najeriya ba da abu ya yi haka, in ba dan 'yan uwanmu na arewa ba da abin ya yi haka. Da ba su kama ba hannun Tinubu. A da ba su kama ba hannun Tinubu. Da Tinubu ya je, tunda a lokacin nan iya tsoro yanda Macron ya matse mishi lamba, yanda Antony Blinken yake kai kawo a Najeriya, iya nuna musu za su taimaka musu, za su yi waye. Suka je can ɗan Macron ya ɗauko kuɗi, aka ce wannan kuɗin Abacha ne da ya sata waye, kuma duka ƙarya ce fa. Aka ɗauko wani miliyan nawa ce aka ba su, aka ce gashi an maida ma Najeriya. Wai duka dan dai a riƙa lallashin ta, ta koma bazawara, duka kowa iya neman ta. Eh, dan aje a halaka Nijar. Muka tashi muka ce ai wannan ina na hau Kibla FM, kullum program nake Kibla FM na waye ma mutane kai, tunda Kibla FM yawanci duka 'yan Najeriya suna bibiyar ta. 'Yan Nijar yawanci ba su san Kibla haka sosai ba. Mai 'yan Najeriya duka viewers kin Kibla FM yawanci 'yan Najeriya ne, saboda a bisa kan Kibla duk wannan malaman da kuka sani na Najeriya a can suke zuwa su yi ta makabula makabula, su yi ta makabula su, wannan ya kafarta wannan, wannan ya kai wannan wuta, wannan ya kaza kaza, wannan ya ce mu mun da aqida gare shi, wannan ya ce dan wuta ne, wancan ya ce kaza ne, wancan ya ce ina uwa manzon Allah, wancan kawai abin da suke na shirman wannan. Suka bar abin da gashi nan in kai mai ilimi ne malami, me za ka contribution kai developing kin ƙasar ka, kai developing kin condition kin mutanen ƙasar ka waɗanda suke wahala. Wannan shine babban jihadin da za ku yi, ba wannan makabala makabala ba da hayaniya wanda tambayar da ba za a tambaye ka ba ita gobe kiyama ta saka wuta ko ta saka aljanna. Me za ka bata ma kanka lokaci? Iyayen annabi suna wuta ko suna aljanna, wa saka? Ina ruwanka? Suna wuta ko suna aljanna, shi za a tambaye ka ya saka wuta ko saka aljanna. To dan me har za ka bata lokaci awa nawa ku ta makabala, wannan ya kai wannan wuta? Ganin wata shi zai sa ku zo ku ta makabala, wannan ya ce wannan kafiri ne, wannan arne ne, kuma kowa iya da mabiya. Shine aqidin da aka sa. Kuma yawanci su malaman nan su suke tasiri ga wannan yan Niger, tunda mu yawanci yan Niger ko malaman namu ma ban mu shurara. Yawanci duk malaman yan Najeriya su ne malaman duk da za ka gani na partage da suke yan Niger su shurare su yi wani waye ko su riƙa ba su tsoro na mutuwa na wani waye. Babu wani abin da ka gani na sauyi na rayuwa, babu wani abu na ci gaba na rayuwa da za a kawo a sauya yariyan. To Allah ka sa mu dace, Allah ka kama mu. To kenan Najeriya dawo wasu cikin AES da Chadi wani babban al'amari ne. In suka dawo, wallahi ina ba ku tsawon shekara 10, waɗannan alaka ta AES in Najeriya ta shigo da Chad suka ci gaba ko duk waɗannan ƙasashen Laraba hisi hisu. Kaga Najeriya kuɗi gare ta, Ɗimbin arziki Najeriya gare ta. Mai na Najeriya, Allah kaɗai san adadin da ake hudda, ya kai kusan adadi wajen miliyan 2 da ake hudda na ganga na mai a wuni a Najeriya. Najeriya ta yi ƙasashen Laraba ta kafa wannan ƙasashen Laraban arziki, mai ta yi su, amma saboda mai rashin adalci, yawanci 'yan Ibo Ibo suna sace mai na Najeriya, ana Amurka suke sai da shi da saura. Kuma ana Amurka diya suna nan wanda suke 'yan kuɗin wannan ne, sun yi kuɗi a nan da man na Najeriya. Yawanci a nan suna da kamfanin nika a nan Amurka. Akwai wanda ni na sani hal airport, wannan airport ya gina, airport ha, hilin jirgi ya gina, dan Najeriya ne. Na san sunan shi, na san kamfanin da nashi ne, shine CEO da sauransu. Fankacecen gidan jirgi wanda babu irin shi a Najeriya, kuma dan Najeriya ne. Manya masu kuɗi suna nan, in ka tai Texas, duka 'yan Najeriya ne. Ibo, Hausa suna can suna wahala da yawa, suna can cikin kuncin rayuwa. Man ƙasar Najeriya hal alomi kana samu ta ga hanyar da ake zuwa a kai shi aje a sassai da shi, wanda duka mun sani. Wanda nace da na samu dama, akwai a bisa kan Hausar mu TV ina hawa ina fashin baki na siyasa. To zan yi na Najeriya kwata kwata, ba na Nijar ba, duk abin da shahi siyasar ta Najeriya. Dama ai mun fara wani lokaci lokaci duka ina fashin baki na siyasar Najeriya tun daga lokacin su gashi da suna Sardauna, su Abubakar Tafawa Balewa, duka mun yi shi da tarihin Najeriya duka na kawo musu. Radda na samu dama zan hayo a bisa kan abin ne abin da ke faruwa yanzu bisa kan siyasar Najeriya, shi ma da yanda ya kamata su yi su gyara, su 'yan arewan da har ma 'yan kuɗin, tunda mu haɗin kan duka 'yan Afirka ne muke so. Wannan abin ba zawa ba ne za a kawo shi na yanda aka sa su Turawa suka sa suka yakan junansu, wannan ya ce a 'yan arnan kudu, 'yan arnan arewa, 'yan arnan waye, diviser pour mieux régner, divide to conquer. To haka ne suka yi ta mu. Kuma abin da yake faruwa shine yanzu da wannan ta'addanci da ake, kuna gani, dan mi ba a kai ma kudu hari? Ai nasaru suke kare su. Dan mi arewa ne kawai ake kashe? Jihadin kuma musulmi ne ake ma. Buku ganewa, nasaru ne suke turo su. To dole 'yan Najeriya ku yi ƙoƙari, Tinubu ya gane, ya yi ƙoƙari, tunda yanzu ya tura gashi da suna fara minista kinsu na cikin gida, wannan na harkar waje, minista na harkokin waje shine wannan Isufu Tugga, ya tahi ya ga Putin. To wannan tahiya ta Isufu Tugga da ya tahi ga Putin, wannan babban albishir ne ga 'yan Najeriya. Sun tantamana maganganu da dama da Putin, tunda tahiyar shi Rasha, abin da ya kai shi Rasha saboda ci gaban da ga 'yan IAS suna yi, shi yasa ya tahi Rasha. Kuma irin shawarar da irin dattijawa na Najeriya suka ba su ne shine yasa kuka ga sun tahi. Kamar yanda tun da lokacin da Yakubu Gowon, Allah saka mashi da alkhairi, General Yakubu Gowon, wanda iya cikin fanda na Najeriya ma, to ya gaya musu ku yi hankali, ga yanzu kun bata sai dai yawo, to kuma kal ku je kuma hallo yanzu ku ƙara kawo ta banna. Dan haka kuma ku je ku ga Rasha, saboda shi kanshi Yakubu Gowon lokacin da za a yi harkar wannan yaƙi na Biafra, Rasha ta taimaka mishi, Ingila da Faranshi kin taimaka mishi suka yi, kin makamai suka bashi, ya gani suwa suka kama mishi. Rasha ya koma Rasha ya ce su bashi makamai, kuma ya waiwayi yan uwan shi na Nijar, haka suka kama suka yi takalin wannan matsala, aka haɗa kan yan Najeriya. Kenan dattijo wannan Yakubu Gowon shawarar shi ce suke bi a yanzu, kuma ya kamata su riƙa bin shawarar su. Suna nan dattijawa waɗanda suka san jiya suka san yau, irin su IBB, General Ibrahim Babangida, suna nan da ransu a Najeriya. To ku shurare su, wanda ya san jiya shine zai iya maka waiwaye a dan tahiya, ya gyara maka tahiyarka. To wa'yansu 'yan siyasan wataran zahin kai gare su, sai su yi neglecting kin wa'annan tsahin 'yan siyasa domin su gaya musu dabarbaru na hikima wanda za su sa su ci gaba. To wannan shine, Allah ya sa ita ma Najeriya ta biyo wannan tahiya ta IAS. In Najeriya ta biyo tahiyar IAS, to tahiya ta yi tahiya. Afirka, na baku shekara 10, duk wata ƙasa ta wani Dubai, wani Emira Arab, wani Qatar, wani mi, wallahi ba su yin wannan ƙasashe. Allah, Najeriya kun ga arzikin da gare su na mai, na gwalagwalai, akwai diamond ma a Najeriya. Ina gaya muku, wannan Zamfara da kuga an tada musu hankali, zinariya ce a Zamfara a dankam. Yan Najeriya ma ba su sani ba. Najeriya lu'u-lu'u duka akwai a wajen abin da ya shafi Bauchi da wani mai, duk wannan duwatsu da kuka na Bauchi da saura, akwai arziki jiya a ƙarƙashin ƙasa wanda nasaru sun san da shi. To haka dole ne kenan sai kun tashi kun haɗa kanku, kuma sai an tashi 'yan Najeriya ku je kuma ku fito ku samu ku riƙa faɗakarwa da irin yaƙi da kuke na wani siyasa ko na wani addini da sauransu. Kowa ya addinin shi. La ikraha fi dini, ku bar la'anta wa'ansu su wa'ancan da wancan, ku haɗa kanku ku ci gaba. In kuka zamana duka bautar da ku za a yi. To Allah sa mu dace. In kuka zamana da ku da Iban da 'yan arewa da 'yan kuɗin, nasaru abin da suke so su yi ta gama ku faɗa, su yi ta gama ku faɗa. In so su ci gaba da sace ku. Kun gani? To haka ne. To Allah sa mu dace. Dan haka kenan Najeriya su ma tunda Isufu Tugga tahi Rasha, makamai za su sayo. In suka so makamai, zuwa ƙarshe Ƙarshen ta su ma su bi wannan AES kin. In suka bi AES kin kenan, sai su yi alliance wanda wa'annan bandit kin za su yi maganin su kenan. Sojojin Niger da sojojin Najeriya da na Chadi sai su yi haɗaka kenan, duk inda aka wani bandit sai su yi maganin shi. Shikenan, an kare da bandit shekara ɗaya biyu. Makamai na kirki, tunda can daman ba su da makamai, shi sa 'yan ta'adda suka yi ƙarfin su. Amma yanzu kun ga suka tafi Najeriya, aka ba su drones, aka ba su wane ne, aka ba su makamai na yaƙi na kirki, aka ba su duk wani abu na leƙon asiri. Shikenan, duk wannan 'yan bandit kin da 'yan ta'adda daga nesa za su riƙa hango su, kuma za a san yadda za a kama a yi tackling kin su insha Allah. To wannan shine wannan abin da ya shahi kamar geopolitics ko yanayin siyasa na abubuwa da yake faruwa tsakanin waɗannan yanki na Niger da Najeriya da Burkina Faso, da wannan duk al'amuran da suke faruwa. Kuma da wannan zaɓe da za a yi a Chadi, muna fatan Kaka da biye ci. Kuma wannan tahiya ta Isufu Tugga da ya tahi Rasha wancan kwanakin, insha Allah muna sa ran su ma 'yan Najeriya su falka, 'yan gwagwarmayar su falka, su tashi su yi yunkuri, su ma su gani sun yi ƙoƙari. Wannan Rasha kin sun tahi sun samu koda sojojin Rasha an kasan ɗan koya ma sojojin su, su koya musu, tunda akwai makamai da an kama muku, dole sai an zo an koya muku. Yanzu kun ga Niger tana da kariya ta sama, ko da wani abu ya gitto Niger, Niger tana iya bige shi. Najeriya ya kamata su ma duka aje duka su je su gamu da Rasha, duka su samu wannan makamai, su ga Iran, su ga Turki, su yi kaza. Shikenan kawai mu ƙwace, mu kwatse tun can da yanda kafin Tura su zo, Niger da Najeriya ɗaya ne. Sai fini, magana ta ƙare. Ba waɗansu ƙasashe da za su hima a Afirka, wallahi na gaya muku. To wannan shine muke fatan su ma Najeriya, tunda suka fara zuwa Rasha, za su ci gaba da zuwa Rasha, za su ci gaba da samun makamai na Rasha. Chadi, in aka kare election, insha Allah Kaka zai kori wannan runduna ta faran shi, kuma zai biyo alliance na AES. Najeriya ta ba AES, Chad ta ba AES, suka koma su biyar, shikenan a Afirka ba wata ƙasa da za ta yi ƙarfin su. Kuma shikenan duk sauran ƙasashen za su biyo ni, sai dai yawo ta ƙare. Eh, to Allah sa mu dace. ECOWAS daman ta mutu, daman tunda suka ce za su kai ma Niger wannan hari, na ce shikenan mutuwar ta zo. Tunda suka ce za su kai hari, kuma Allah saka musu da alkhairi, wannan kai mu hari da suka ce za su yi shi yasa muka falka daga barci, kuma shi haɗa kan 'yan Niger. Ake cewa à quelque chose malheur est bon. To shine a wani abu, wani aka ce wani rashin ma baiwa ne, wani hanin baiwa ne. Wannan yaƙin da suka ce za su kai mu shi haɗa kan 'yan ƙasa, kuma yasa 'yan ƙasa suka tashi suka fara revolution kin nan. To har yanzu aiki bai kare mu ba.